سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan Allah, kutuban mu ta yau insha Allah tana magana akan wato babban ni'ima wadda tafi kowace girma wadda Allah ya yi mana ita. Wannan ni'imar ko ita ce ni'imar aiko muna manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk ni'imomin da aka yi ma ɗan adam babu kamar ni'imar musulunci. Musuluncin nan ko wanda ya zo da shi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman ni'imomi. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ni'ima ga bayin shi da ni'imomi masu yawa waɗanda sun fi ƙarfin a iya ƙirga su, ba su lissafuwa. Amma mafi girman ni'ima wadda Allah ya yi ta ga mutum da aljani shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mahi girman ni'imomin da Allah ya yi. Manzon nan ko da Allah ya aiko ya ida saƙo abin da Allah ya aiko shi da shi, ya ida saƙon Allah, bai rage komi ba, bai ƙara komi ba, kammale ya kawo saƙon da Allah ya aiko shi da shi, ba ragi ba ƙari ba canzawa. Imamu Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Zuhri, Allah ya mishi rahama, ya ce wato saƙo daga Allah yake, saƙo daga Allah ne. Shi a aikin Allah ba da saƙo, shi ka aikowa da saƙo. Duk manzannin da Allah ya aiko, to shi ya aiko su da saƙon da ya aiko su da shi zuwa ga bayin shi. Sannan abin da bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine iyar da saƙon. Shi ko shi a aikin manzon Allah, wannan shine wazifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ida saƙon Allah da Allah ya aiko shi da shi, shi a aikin shi. Mu kuma waɗanda aka kawo masaƙon, abin da a aikinmu wanda yake wajibi a kanmu shine miƙa wuya, mu yarda, mu karɓa, mu yi ɗa'a, mu gaskanta. Abinda ya zo na ba da labari mu gaskanta, abin da ya zo na umarni ko hani kuma mu gaskanta, mu yarda, mu aikata. Imam al-Bukhari shi ya ambaci wannan magana daga Ibn Shihab az-Zuhri a farkon littafin, wato farkon babin, cewar da Allah ya yi, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. To babe ne Imam al-Bukhari ya buɗa da wannan aya. To a farkon wannan babe ya kawo wannan magana ta Ibn Shihab az-Zuhri cewa man aikowar saƙo shi a aikin Allah, yadda shi a aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karɓa da yarda da gaskantawa shi a aikin bayi da aka aiko masakon. Kun ga abin ta hanya uku, shi Allah shi ke aiko saƙo, manzon Allah shi ke yi da saƙo, mu kuma wajibin mu karɓar saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yarda da shi da aikatawa, da yin da'a. Allah ya ce, ya kai manzo, ka ida abin da an ka sabkar maka daga Ubangijinka, in ko har baka yi ba, to baka yi da saƙon Allah ba. Ma'ana inda annabi ya ɓoye wani abu guda, Cikin abubuwan da Allah ya aiko shi da shi kamar bai ida ko guda ba ne. In annabi ya ida duk saƙon da aka aiko da shi, amma matsala guda ya zo ya ɓoye, aya guda ya ɓoye, hukunci guda ya ɓoye, to duk saƙon da ya ida bai ida ba. Duk sun za aikin banza. Kenan manzon Allah ya ida duka, ba abin da ya ɓoye. Hatta da matsalar da ta shahe shi, manzo sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye ta ba, kamar aure tsakani ne da Zainab, wadda Allah ya zarge shi ya mai faɗa a kanta kuma ya bayyana a cikin Alƙur'ani, kuma annabi ya ida saƙon. Don haka babu abin da annabi ya ɓoye. Abin da yake daga Allah shine yadda saƙo, to kuma wannan ya riga ya tabbata. Allah ya aiko da saƙo, eh Allah ya aiko. Saboda Allah ya yi nashi aiki, Allah ya aiko saƙo, shi a aikin shi kuma ya aiko. Mi dalilin cewa Allah ya aiko saƙo? Cewar da Allah ya yi, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut taghuta. Haƙiƙa mun aiko cikin kowace al'umma, mun aiko wato manzo cikin kowace al'umma, cewa manzon nan ya gaya ma wannan al'ummar tashi cewa su bauta ma Allah shi kaɗai, ku bauta ma Allah ku nisanci ɗagutoci. Kaga kenan Allah ya riga dai ya aiko saƙon, kuma saƙon kowace al'umma an aiko mata nata. Babu wata al'umma wadda ta yohinta daga saƙon Allah. Don haka Allah ya yi aikin shi, ya aiko da saƙo, abin da duk Allah ka so mutane su yi, to ya aiko saƙo an zo an yi masu bayani. Duk da Allah ya hana, to ya aiko saƙo an zo an yi masu bayani. Haka ce, hakika Allah ya yi baiwa ga muminai da ya aiko musu manzo a cikinsu daga kawunansu, mutum irinsu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana sanar da su littafin Allah da hikima, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke bayanin Alkur'ani. Duk da sun kasance kamin haka suna cikin bata bayyananna. Kun ga kamin a aiko annabi kowa cikin bata yake, kamin aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke suna manya-manyan jagororin bata su ne kuma sun karɓi musuluncin nan sun kazan jagororin addini. Sun zai yan gani kashe ne addini irin su Umar ibn al-Khattab, sai dai a kashe akan addini. Kuma su ne waɗanda suke cikin jagororin ɓata ɗin. Bayan Allah, abin da yake bisa ga manzo shine ida saƙo, kuma ya ida saƙon bisa ga mahi kammala wajibi, mahi cika. Mi dalili? Allah Maɗaukaki ya ce, fahal alar rasuli illa albalagul mubin. Shin akwai wani abu akan manzo bayan ida saƙo a bayyane? Babu wani abu akan shi wanda aka ɗora mai in ba ida saƙo ba. Shi dai an ka ɗora manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Ba annabi ba aiko shi tilasta mutane ba ai. In ya ida saƙo to ya gama nashi aiki, in ka ga dama ka be, in baka dama bari. Manzon Allah dai ya ida aikin da aka aza mai yayi, kuma Allah ya shaidi yayi. Don haka in ka ga dama ƙiya, in ka ga dama ka karɓa, baka rage kowa ba, baka cuta ma kowa ba, baka rage Allah ba, baka rage manzon Allah ba, baka rage ladan manzon Allah ba, ya ida abin da aka ce ya ida. Haka mai wa'azi in yayi wa'azi ya ɗauke aikin da aka aza mai, ko ka bi ko baka bi ba, ba za ka rage ma mai wa'azi ladan shi ba. Ya dai ida sako, ya faɗi abin da ya gani, ya ida sako, shi kenan magana ta ƙare. Gakka ga wai in ka ƙi magana mai wa'azi kamar shi ka cuta ma, a'a, kanka ka cuta ma. Haka kuma Allah ya ce ba abin da bisa ga manzo in ba ida sako ba bayyane. To mun ji shi Allah ya yi aikin shi, ya aiko da saƙo ga kowace al'umma, ya aiko musu manzo, kuma kowace al'umma manzonta ya ida mata saƙon. Sannan a shi.
Su manzannin sun yi nasu aiki, duk sun yi da saƙon. Allah ya aiko saƙon ga kowace al'umma. Su kuma manzannin da aka aiko ma saƙon kuma sun yi da saƙon. To amma abin da yake akan bayi na su karɓi saƙon shine miƙa wuya da jayuwa da yarda. To nan kam an samu matsala. Ta wajen su bayan an ka samu matsala. Allah ya aiko, manzon Allah ya ida, bayi da aka aiko ma sun ka kasu kashi biyu. Sun kasu kashi biyu. Wato daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya yi ma muwafaƙa sun ka bi hanyoyin gaskiya, sun ka karɓi saƙon da manzo ya zo da shi na kowane lokaci. Haka kowane manzo da aka aiko, za a samu mutanen da aka aiko shi gare su sun kasu kashi biyu. Wasu Allah ya yi musu muwafaƙa sun karɓa sun bi, kuma wani ɓangare daga cikinsu waɗanda ba a yi musu muwafaƙa ba ne, sun ka bi hanyoyin ɓata da halaka, sun ka dawo suna faɗa da manzannin. Kamar da Allah ya faɗa cewa wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ko bi ga wasu hanyoyin da ba shi ba su raba ku daga hanya ta, su raba ku daga hanyar musulunci. Wannan shine abin da Allah ya yi muku wasici da shi, ko cewa za ku ji tsoron Allah ku kiyaye daga faɗawa cikin azabar Allah ta hanyar yi mai ɗa'a. Haka kuma Allah ya ce, duk Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, to ku riƙa. Abin da ya hane ku daga gare shi kuma ku hannu, wanda ya ba ku ku karɓa, wanda ya hana ku ku hannu. Saboda haka ya ku bayan Allah, a cikin wannan ɓangaren na ƙarshe na bayi, wanda shi ya rage gare mu, bayi sun kasu kashi biyu, wasu Allah ya yi musu muwafaƙa sun karɓa, sun yi imani, Allah ya sa mu kasance cikinsu. Wasu kuma sun yi tawaye daga abin da aka aiko manzannin da shi, sun ce ba mu yarda ba, sun yi musu ba maso, ba musu, haka sun kai musu. Wasu sun hito ga fili da harshen magana sun haɗi, wasu kuma ba su abin da aka aiko manzo da shi. Wanda duk bai da abin da halaka. Allah yana Da Allah ya aiko mana da manzon Allah da shi, ga musuluncin mu da Qur'ani ya zo da shi, babu shi kaf, bai ciki. Saboda haka wannan gwamnati ta ba da shi saboda kiraye-kirayen takwallan malamai da birtattu 'yan bidi'a waɗanda ba san addini ba, 'yanci da addini suna an ka ba wannan hutu. Mu bai shahe mu ba, mu bai shahe mu ba, saboda bid'a ne. To mutum yana cikin bid'o'in da aka kirkiro na watan Muharram, cikin bid'a lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar ga azumin watan Muharram. Ana so a yi azumi cikin watan Muharram, Annabi ya kwadaitar. Sannan cikin Annabi ya kwadaitar akwai azumin Tasu'a da Ashura, ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Yau muna ranar 6 ga wata, asibin muna 8, Lahadi kuma 8 ga wata, Attanin 9 ga wata. To ana so in ka samu dama ka yi azumi rana Attanin 9 ga wata kenan. Sannan Talata 10 ga wata ana son ka yi azumin Tasu'a a kenan ranar 10 ga wata. Wannan azumi yana karkare zunubi shekara ɗaya. In kana da dama ana so kai ƙoƙari ka yi 9 ga wata. Annabi ya azumci 10 ga wata a aikace, amma kuma sunna ce ƙauliya wadda ta tabbatar da azumin 9 ga wata, don ya yi alƙawali shekarar shi ta ƙarshe, alƙawalin in rayuwa ta dawo zai yi azumin tasu a haɗe da na Ashura ɗin, zai haɗa su. To Allah ya sa shekara bata dawo yana raye ba, shi yasa ɗaya bai yi azumin ba, amma kaga wannan ya nuna tabbata shi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mutum ya samu dama ya azumin tasu a'a da Ashura, shi ɗaya as sunna cikin abubuwan da mutane suka yi. Amma ‘yan bid'a da birtattu takwallai sai sun ka ƙirƙiro wai wani abu wai shi cika ciki, wai sallah Ashura. To mu ha musulmi ba mu da sallah cikin sallah, ba mu da sallah in ba guda biyu ba. Mu musulmi akwai Idul Fitr, akwai Idul Adha, akwai idin sallar azumi, akwai idin sallar layya. Mu sallar azumi da sallar layya su a sallolin da muke da su ga shekara. Amma da dukkan ji ana sallar shara, to dan bid'a ne, takwali na jahili. Da ya ce sallar shara, wani yake cewa raka'a nawa ga sallar shara? In sallah ta raka'a nawa ake yin ta? In sallah ta raka'a nawa kai? To don haka ba sallah bace, babu sallar shara. Da muka ce sallar shara mun san to inda mun ka aje ka da birtacce kake takwali, baka san ma addinin ba tukuna, baka san ma menene sallar ba. Saboda haka ita kawai abin da za a ce mata Ashura'a, me an ka sunnanta gare ta? Azumi, shi ɗaya an ka sunnanta. Magana shafa kan muraye, magana menene, sa allura, kallon rana. Kun san yan bid'a komai kirkirowa suke yi. Wai ranar 10 ga wata, ranar Ashura, wai in kana so ka kalli rana za ka ga 'yan matan aljanna cikin rana suna rawa. Cikin rana, da rana da wuta wasu zahi. To ba ce matan aljanna cikin rana suna rawa kuma. Kaga hauka da za ka ga dattijo ya kafa da kallon rana kamin wai ta abin nan. Kaga shirme ne. To abubuwan suna nan da yawa da an kirkiro cikin watan shara, musamman ranar shara din. Cika cikin bai da asali. Yanzu suna na hada shanu suke yankawa. Ba sani ba, kila da wahala ta kai wahala, kila a bari. Don wata sunna wahala ɗaya ka sa a riƙe ta, wata bid'a wahala ɗaya ka sa a barta. Wani ɗan bid'a an kai mai haihuwa, ya buga nan, ya buga nan, bai samu kuɗin goro ba, ya buga nan bai samu. Ga gobe ce kai yanzu dai kai ɗan izala nake. Wai izala zai yi. Tunda babu kuɗin bid'a to sai su yi izala. Goron da aka sai a raba mutane su zo taron suna, to bai da kuɗin goron. Saboda haka yanzu ya zo nan izala.
Wahala ita ka sa a dawo ga wata bid'a a bari. To kila sun bari. Waɗanda ake yankawa ranar 9 ga wata ake yankawa. Kaga abinda annabi ya karantar, shedan ya karantar da kishe shi. Annabi ya karantar da ayi azumi, sun ko sun ce ayi cika ciki. To yaushe za a cika cikin? Eh? Sannan akwai layyatan tabaru da yara sun kirkiro, kuma babba da jikka ya ƙarfafa su. Babba da jikka isko yara sun kafa tabaru suna gashi, ya yi musu jinjina, ya jinjina musu, ya ce in sun giro za su iya sa dukiyoyinsu ga addini. Maimakon ya tsawace su bid'a da wai girgiza musu, ka san jahilci ya mishi yawa. Da aka to an kai kolin jahilai. To ni jinjina ta yan bid'a, marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Kai da daidai ka sa sanda ka kore su, kai da adda hannu ka hana su, kai ka yi musu, ka jinjina musu, ka jinjina bid'a kenan ta ko kusa shi jahili na, kuma ba ƙaramin jahili ba, babban jahili, babbar jikawa. Kai da jin sunan babbar jika ka san akwai jahilci ciki ne. Kun san babbar jika wani tsuntsu ne, wani malolo ga waya ne ƙasa, wanda ciki yaka tara duk abin da ya zunduma, ya zunduma, ya zunduma, da abin da ba nashi ba da nashi duk dai a zunduma. Suna ya daidai da shi ko babba da jika. Ah, to kuɗin mutane fa, kuɗin mutane mana. Muna cewa gaskiya gwamna ya yi ƙoƙari ƙwarai, Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma fa muna tunatar da alƙawalin da ya yi mana mu jama'a Sokoto. Ya mana alƙawali ko bai mana ba? Ya ce dukkan Sokoto duk inda ta shiga zai amso ta ko? To muna jiran kuɗin nan da an ka cire ma ma'aikata na jihar Sokoto, muna jiran a amso su don a cika alƙawali. Ko wani ya zo gehe ya roƙa, to ya tuna mu ya farawa alƙawali. Bai kace walwale alƙawalin mu ba dan roƙon da wani yayi. As-sabiqu aula an yuqaddama 'ala al-masbuq. Duk wanda ya zo da roƙon wata buƙata to baya yake gare mu. Mu lokacin da ana neman, ana fafatakan neman yaƙin neman zaɓe, lokacin na aka yi mana alƙawali duk wanda ya ci kuɗin jihar Sokoto sai an amso su. Jama'a gani ko ba haka ba? Saboda haka muna so mai girma gwamna ya runce ido ne. Ya runce ido ne ya amsa kuɗin jihar Sokoto. Ko haye su ya amso su. Ba dai an san inda suke ba, to a amso. A amshi kuɗin. Akwai ayyukan da za a yi ma jama'a. Talakawa da a cikin matsala, a sai abinci a ba su mana, bai katon banza guda ya rubuta ciki bisa gare su ba. A so kuɗin ilimin. Kuɗin da aka zartace ma ma'aikata ana cewa tallafa ma ilimi za a yi ko? Ba suna an kai shekara wajen 5 ana cirewa ba? Shekara 6 ko? To kuma mutum guda ya yi rubuta ciki bisa gare su. A? Sannan manya-manyan mutane su rinka su. Ni abin da nake kira babba ya kama girma ne. Mataimakin shugaban kasa bai kamata ya yi tsaye ga matsalar jihar Sokoto ba, ya bari 'yan jihar Sokoto su suka ya kamata su yi tsaye. Ba shi zai ci ga yadda za a yi ba. Bai kamata ya katsa Landan ga gwamnan jihar Sokoto ba, ya ce gai yayi kaza ba. A'a, gwamnan jihar Sokoto mu mun ka zaɓe shi, mu adda shi. Shi ya zaɓe shi ko mu mun ka zaɓe shi? To sai mu ba shi shawara ga yadda ya kamata ya yi. Amma ba mataimakin shugaban ƙasa ya ce ma gwamnan jihar Sokoto ga yadda zai yi ba. Wannan ba haƙƙin shi ba ne ba. Kuma bincike ake yi, shin me ya faru? Da adalci sai ya wannan Kawo wannan ya zaunar da su ya bincika, in ya ji wanda bai da gaskiya in hukunci zai yi. Amma ba haka kawai faɗan abin nan sulhun ba kawai ba. Ya iska yara na faɗa, ya tabki wanga, ya tabki wanga, kowa kai kai na raba ku. Ba haka aka rabon faɗa ba. Ba rabon faɗa haka nan. Wani ya zalunce wani, baka binciki zaluncin ba, kuma ka ce ka raba faɗa, baka raba ba wallahi. Sai ka ina zalunci yake, ina abin da aka yi, me ya kawo abubuwan. Na ji daɗi kai ku samu bayanin su mun gadi, mun gadi ma yan boko yan jarida ha. Ku ji suka yi, wai sun yi adalci ko wanda mallamai sun kasa su yi. Wallahi na jinjina masu mun gadi ga irin bayanin da suka yi na yan jarida ba. Mallami ya yi wanga bayani na gaskiya, shi ya kowa sanin abin da a gaskiya, amma ya mallamai sun kasa yin bayani, sun bari sai yan jarida yan boko suka bayani. Don haka muna roƙon Allah sai musu mun gadi albarka ga bayanin da suka yi, wallahi mun jinjina musu. Sun faɗi gaskiya game da wannan matsala. Saboda haka muna kira mai girma gwamna, abin da ya dace ya yi runce ido ne, mu mun ka zaɓe shi, ba mai kada shi in ba mu ba, Allah ka kada shi sai mu da muka zuwa mu zaɓe shi. Don haka ya tabbatun kowa shawarorin da muka bashi, ya hita batunsu, su kuma su rinka hidda bakinsu ga abin da bai shahe su ba. Matsalar muke ta bai kamata su zo su yi gaho-gaho gare ta ba, suna so su yi abin da bai dace ba game da ita. Muna kira gare su su tsaya ga girman su, su tsiri. In jaki bai ji kunya, in dattijo bai ji kunya hawan jaki ba, ni ba haushe ya ce, in bai ji kunya hawan jaki ba, jaki bai ji kunya tuma ya ɗaɗe shi kai. Don haka duk dattijon da kun haga jaki ya kada, to shi hau jakin. In baka hau jaki ba, ina ruwan jaki da kai? Wanda bai zalunci ba, ina ruwan shi da a amshi zalunci gare shi? Mi an ruwanka in baka yi zalunci? In yanzu ya zaka cikin ɗora kira, ihu barawo, ihu barawo, wanda ba barawo ba cikin mu yana damuwa. To mi ya ka kama kafa gonga, ka kama kafa gonga, ka san baka yi zalunci ba. In ka kama kafa, kai kamun daga ganin kama kafa an sa akwai zalunci. In babu rame, me kawo magana rame? In baka yi zalunci ba, ina ruwanka? An ce wanda ya yi zalunci za a amshi zalunci. Wanda ya ci kuɗin jihar Sokoto aka ce za a amso, to sai ka sheka ka kai wurin kamun kafa wajen wasu. Ka ci, in ba baka ci ba, mi kai ka wurin kamun kafa? Mi kai ka kamun kafa in baka ci ba? Ka ƙyace ko biyo akan shi, ba ruwanka. Mai kaza aljihu aka ce bai jimirin as. In ba ka da kaza aljihu, ina ruwanka da as? In ba ɓarawo kake ba, ina ruwanka da kuwa ɓarawo? Ina ruwanka? Saboda haka muna kira ga su manya. Sannan shi Ahmad Nas ya san shawarar da na bashi cewa a babanai sanyan shi ya yawa. Babanai sanata sanyin halin shi ya yawa. Ya bi baba abubuwa, amma wajen sanyin halin ya ƙyale wanda ya zalunci, to wannan ba mu ce ya bi baban shi nan ba. Ko ba haka ba? Nan ba mu ce ya bi baban shi ba. Amma sauran abubuwa irin tausai da mutuntawa, to amma tausan nan gayya hana a amshi haƙƙi. Abubakar Siddiqu yake cewa mai ƙarhi cikin ku ni mai rauni na gare ni, sai na amshi haƙƙi daga gare shi. Mai rauni cikin ku ni gare ni mai haƙƙi na, sai na amsan mai haƙƙi ne, mai ƙarhi na gare ni. To haka ba ya kasance. Ko ba ya zama saboda in dai akwai azzaluman da sun ka haye dukiyoyin mutane, to kamata yayi ainihin shi Ahmad yayi ƙoƙari ya amshi waɗannan haƙoƙin da gare su, ya amshe su, ya hukunta su hukuntawa da ta dace. Sannan na yi taɓa yin bayani cewa yana cikin zalunci mallamai ma da sauran mutane. Yanzu kai don Allah adalci ne mutum biyu suna kokowa ko suna dambe, kana ganin ana ta dabgar wanga, ana ta dabga tai, ko kowa wanga ya lalaba ƙaho wanga ya kucce, wanga ya lalaba ƙaho wanga. Radda kaga An ɗauki ƙahon wani za a ba ƙasa, sai ka ce don Allah a bari. Shi ko wancan ka ƙyale, inda ya samu sa'a kasuwa zai yi. Ka adalci? Ba ka adalci ba. Saboda haka a rinka yin adalci. Abubuwa na buƙatar adalci. A rinka yin adalci. Saboda haka ina ce muku ga magana da nake cewa wannan rana an sa bidiyoyi ciki, maganar layyatan tabaru shi yasa ta kai mu har ga faɗawa cikin wannan magana. Ina fatar an fahimce mu. Don haka za mu dawo ga matsalar mu. Wannan yinin abin da an ka sunnanta gare shi shine yin azumi. Ba a sunnanta komi ba, duk abin da za ka yi ba azumi ba bid'a ne. Don a kiyaye da wannan. Sun kawo wani hadisi na ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lalwanta ma iyali ne ranar Ashura, tsawon shekaran na har ta ƙare ba zai samu matsala ba, Allah zai lalwanta mai tsawon shekara. Shin wanga hadisi ko ba ce ma ƙarya na ba, ka san ƙarya na. Ganin abin da aka nuna ƙarya ne. Haka ne ko ba haka ba? Wasan iyakar wanda ya cika ciki sannan kuma gobe ma ya rasa samun abin da zai ci a gida ne. Ka san ko annabi bai faɗi haka nan ba, inda annabi ya faɗi, annabi duk abin da ya faɗi ya tabbata gaskiya. Ba mu taɓa ganin abin da annabi ya faɗi ba ya tauba haka ba. Don haka magana ƙarya ce. Malaman hadisi da yawa, malaman sunna sun ƙaryata hadisi, har su Imamun Nawawi sun ce hadisin ƙarya ne, maudu'in hadisi ne, ba na gaskiya ba ne. Sannan ai ko babu komi cika ciki bid'a na. Banna ne. Mi annabi ya ce game da cin abinci? Ba ka kasa cikin ka gida uku ba. Ka ci abinci kashi ɗaya, kashi ɗaya ka bar shi haka nan ka sha ruwa, kashi ɗaya ka bar shi ka rinka sheda. To ka sha cikin ka ko wurin shan ruwa baka bari ba, kana sheda kwaɗi kuma ka zo ka aza ruwa. To sheda fa. Saboda haka magana cika ciki ma bid'a ta. Annabi ya ce dan adam bai taba cika wani burga mai ba wanda ya zama sharri bisa ga cikin shi. Duk abin da zaka cika bai zama sharri kamar ka cika ciki. To kuma ka ce cika ciki sunna na, cika ciki sunna na, cika ciki bid'a ne. Aibi a cikin cika ciki, babu magana cika ciki yan uwa musulmi. Ku ba ciki bid'a ce, barna ce. Da yawa za ka ga mutum yana roƙo, wallahi mallan abin tuwon sallah ga. Ko kana da ne taimaka masa ka ce to tuwon sallah wacce sallah? Inda dai ba sallah ta ba baka zo da bid'a ba to da na taimaka ma, amma yanzu da bid'a kan ban taimaka maka. Ko ka ƙyale shi. Radda ya zo ba maganar roƙon tuwon sallah ka taimaka mai. Sun sha zuwa, in dai maganar roƙon tuwon sallah ta sai in ce ku yi haƙuri. Saboda babu sallar. In na yarda da sallah ta na taimaka ma bid'a kenan. Saboda haka duk wanda ya zo neman taimako akan tuwon sallah gakka bashi. Gakka bashi. Sallar shara, tuwon sallar shara gakka bashi. Don na farko ya san ba sallar bace. Ka jawo hankali ne ya gane ba sallah bace. Don ya ga wahalar da kai. Kamar wanda ya zo yana roƙon ka taimaka mai haihuwa an kai mai bai samu goro ba. Ka bashi kuɗi ya sai goro, gakka bashi. Abin wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Goro ba don zanen suna bid'a za a taimaka maka. Ire-iren su ba a taimakawa akan bid'a sai akan sunna. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye da wannan. Saboda haka sallah da mutane sun kamar da sallah, to ƴan uwa musulmi abu na farko dai kusan ba sallah bace. Sannan abubuwan da aka kirkiro cikin ta bid'o'i ne. Abu guda kawai a sunna shine azumi. Azumin nan na ranar 10 ga wata da ranar 9 ga wata. Muharram gaba ɗaya ana son yawaita azumin Muharram. Azumin Muharram annabi ya sunnantar da shi. Amma wanda yake mahi muhimmanci shine ranar 10 ga wata da 9 ga wata. In ka samu dama ka yi ƙoƙari ka yi su. Da ko wanda ba su ba. A kiyaye da wannan. A Allah ya sa mu gane. A ƴan uwa, game da abin da ya shafi wato zuwa masallaci, wani lokaci in kun zo kuna ganin muna daɗewa, wani lokaci kuma muna yin sallah da wuri.
To sadda mun kai mai da hankali ga sallah da wuri, lokacin da ake cikin tsananin zafin rana ne, saboda akwai buƙatar sallaman mutane, musamman waɗanda ka zama ga rana. Don haka mahi yawa akwai abubuwan da muka kiyayewa kenan. Amma dai kowane lokaci muna iya gabatar da sallar da wuri, kuma muna iya jinkirtar da ita jinkirin da bai hurci wuri ba. In kun ga kuma jinkirin ya yi tsawo, to ƙila wani bayani muka ɗauko mai tsawo wanda ka buƙatar warwarewa. Ina fatar an fahimci wannan. Idan aka samu irin waɗannan bayanai kuma, to dole ne mu tsaya gwargwadon hali ga abin da muka fahimta, mu yi ma mutane bayani a kansu gwargwadon fahimtar mu, ko da za a ɗan hurce lokaci kamar yadda aka saba. Amma muna fatar koyaushe gwargwadon hali ya kasance mun gabatar da sallan mu da wuri, insha Allahu, kuma haka muka son mu daure insha Allahu. Akwai wani bayani kila na mance da shi, sai dai sati mai zuwa idan Allah bai sa ni tuna da shi ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Afwan, ai haƙuri. Matsalar ita ce, wato na samu bayanai daban-daban dangane da matsalar da ake ciki ta halitta auren jinsi. Gaskiya ne akwai matsalar, kuma gwamnatin Najeriya ta yarda da shi, ta kare tagon. To saboda haka duk wanda ya yarda da auren jinsi cikin shugabanninmu, muna roƙon Allah ya shirya da shi. In kuma babu rabon shirya, muna roƙon Allah ya karya shi. Muna roƙon Allah duk wanda ya ɗaure mu wannan matsala gindi kuma ya da duk wanda ya kawo mana ita, Allah muna roƙon ka ka ɗebe mai albarka. Duk wanda ka son ya kawo mana haliccin liwaɗi da maɗigo, Allah muna roƙon ka Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka karya duk wanda a haka nan. Allah ka tozartar da duk masu nuhin su kawo mana wannan barna a cikin ƙasa. Don wannan bala'i ne ake so a haifa mana. Duk bala'an da muke ciki duk ba su isa ba, sai an jawo mana wani bala'i babba yanzu. A ce an halittar da liwaɗi da maɗigo a cikin Najeriya. A halittar da shi. Lokacin yana mulki bai yadda ba, Jonathan an kawo matsalar bai yadda ba ko? To don haka muna kira gare ku shugabanni, wallahi ga ku yadda ku kawo mana wannan dokar ta halittar da auren jinsi. Ga ku kawo mana ita. In ku kawo mana ita, wallahi za mu zauna burin ku gwangwada muku addu'a Allah ya kawo muku bala'i. Addu'a da muka iya muku kenan, mu roƙa muku Allah ya kawo muku bala'i da musiba, kamar yadda kuka roƙon fatar a kawo mana bala'i a cikin ƙasa, mu ko addu'a muka yi muku Allah ya kawo muku bala'i. In dai kun yi tsaye akan cewa sai an tabbatar da wannan doka, mu ko muna roƙon Allah ya kawo muku bala'i, Allah ya halakar da ku. Duk mai wannan ra'ayi, duk wanda ya tsaye, duk wanda ya ba da gudunmawa, duk wanda ya ce sai an yi haka, Allah muna roƙonka Allah ka ce ba shi ba. Muna roƙonka Allah ka gudda muna shi. Muna roƙonka Allah ka karya muna shi. Allah muna roƙonka Allah ka gwada muna ya koma baya. Allah ka talafa shi, Allah ka halaka shi, Allah ka ɗebe musu albarka. Duk masu son su tabbatar da doka auren jinsi, Allah ka ɗebe musu albarka duk inda suke. Allah ka halakar da su duk inda suke. Allah ka saukar da bala'i a kansu duk inda suke. Allah ka saukar musu musiba duk inda suke. Allah duk abin da suka tara Allah ka wace shi. Allah duk abin da sun ka shirya Allah ka warware shi. Allah duk musibar da suka son su kawo mana Allah ka maida musibar nan a kansu. Duk fitinar da suka so su kawo mana Allah ka maida fitinar nan a cikin su, a cikin gidajensu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله سبحانه وتعالى أنعم على عباده بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى، وأجل نعمة أنعم الله بها على الإنس والجن بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، فبلغ ما أرسل به إليهم من ربهم على التمام والكمال. وقد قال الإمام محمد بن مسلم بن شهاب الزهري رحمه الله: من الله عز وجل الرسالة، وعلى الرسول البلاغ، وعلينا التسليم. ذكر البخاري عنه في أول باب قول الله تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. ففي الله الرسالة، وقد حصل ذلك كما قال الله عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. إن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الذي على الرسول هو البلاغ، وقد حصل على أكمل الوجوب وأتمها، كما قال الله عز وجل: فهل على الرسول إلا البلاغ المبين. وقال: وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وأما الذي على العباد وهو التسليم والانقياد، فقد انقسم الناس فيه إلى موفق متبع لسبيل الحق، وغير موفق متبع لسبل الضلالة والردى، كما قال عز وجل: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا الله.